Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, yan assalamu alaikum wa rahmatullah. A zaman da ya gabata mun kammala karatu a darasi na shida, yau kuma insha Allah za mu shiga darasi na bakwai. Sai dai kafin mu shiga cikin darasin gadan-gadan, akwai ɗan tasrifi da nake so mu yi na fi'ilin sami'a. Dama na baka assignment, na ce ka haddato min su. So in aka ce huwa, sai a ce mai sami'a, huma su biyu fa sami'a, hum sami'u, hiya sami'at, huma sami'ata, hunna sami'na, anta sami'ta, antuma sami'tuma, antum sami'tum, anti sai ka ce mai sami'ti, antuma sami'tuma, antunna sami'tunna, ana sami'tu, nahnu sami'na. To yanzu za mu yi ba tare da muna kallo ba. Huwa sami'a, huma sami'a, hum sami'u, hiya sami'at, huma sami'ata, kake fa tare da ni. Hunna sami'na, anta sami'ta, antuma sami'tuma, antum sami'tum, anti sami'ti, antuma sami'tuma, antunna sami'tunna, ana sami'tu, nahnu sami'na. To wannan shine tasrifin fi'ilin sami'a. Har yanzu madi muke, ba mu zo yasma'u ba, yasma'ani, yasma'una, sai mun iya sami'a ma madi ɗin sosai, sai mu je mu yi mudari ɗin, sai mu koyi mudari ɗin. So a wannan darasin na darasi na bakwai, ga abin da za mu koya na aka ce, in this lesson we learn tilka, which is the feminine of zalika. A wannan darasin za mu koyi tilka, wadda tilka ta macen zalika ce. A misali, kana son ka ce wancan Bilal Hamid ne, sai ka ce zalika Hamidu. Amma in Maryam ce fa, ba za ka ce zalika Maryam ba, sai ka ce tilka Maryamu. To abin da nake so mu lura da shi a nan shine na ce zalika Hamidun, Hamid sai ya ɗau tanwini, amma da na zo gun Maryam sai na ce tilka Maryamu, waccan Maryam ce, ban ce tilka Maryamun ba. Me yasa na ce tilka Maryamu? Saboda sunan mata a Larabci baya ɗaukar tanwini. Su Maryam, su Zainab, duk sai ka ce Maryamu, Zainabu, mun yi a baya. So sunan mata baya ɗaukar tanwini, shi yasa hakan ta faru, shi yasa ba mu saka tanwini a sunan Maryam ba. So haza shine namiji wanda yake a kusa, zaka ishara zuwa gare shi sai ka ce haza kaza. Kamar misali haza Bilalu, in ta mace ce sai ka ce hazihi Aminatu ko. So wannan kenan. Sai mufradat, watakan sababbin kalmomin da za mu koya a wannan darasin su ne kamar haka. Annaqatu ita ce taguwa, shi camel kenan. Albaydatu shine ƙwai. Albaidatu ƙwai kenan ko, akwai ta marbuta, don haka kalmar daga jinsin mata kalmar take. Sai kuma albattatu, albattatu ita ce agwagwa, duck kenan, ita ma daga jinsin mata take, ta ɗau ta marbuta. Sai kuma almu'adhdhinu shine mai kiran sallah. Asalin kalmar almu'adhdhinu ta samo asali daga fi'ilin adhana, ya kira sallah, yu'adhdhinu yana kiran sallah, mu'adhdhinun shine mai kiran sallah. So almu'adhdhin shine mai kiran sallah. Sai kuma kalmar almumarridatu ita ce nurse, mai yin jinya kenan. Asalin kalmar almumarridatu daga fi'ilin marrada ne. Marrada yayi jinya, yumarridu yana yin jinya, mumarridun shine mai jinya, mumarridatun kuma mai jinya ta mace. In kuma na ce mumarradatun, in na saka wa ra ɗin fataha, ya koma wanda aka jinyata. Mun gane? Amma na ce kuma mumarridatun ita ce wadda take yin jinya. In na yi kisra, in na sa kisra kenan, in na sa kasra sai ya koma mumarridatun wadda take jinya, mumarradatun kuma ita ce wadda ake yin jinya. Wannan kenan. Sai kuma addajajatu ita ce kaza. In kuma zakara nake so na ce, sai na ce mai addiku. So addajajatu kalma ce ta macen kalma. So yanzu za mu shiga cikin darasin gadan-gadan. Aka ce mana addarasu sabi', darasi na bakwai. Abin da za mu koya kuma a darasi na bakwai shine tilka. Tilka shine wancan, waccan ta mace kenan. In namiji ne yake a can nesa sai na ce zalika. In ta mace ce take a can nesa sai na ce tilka. So in za ka yi definition ɗin tilka, ga definition ɗin tilka. Tilka aka ce ismu isharatin lil mufradil mu'annath al ba'id al aqil wa ghayr al aqil. Ita tilka suna ne na ishara, shine ismu ishara lil mufrad, ga abin da yake guda ɗaya, al mu'annath kuma abin nan daga jinsin mata yake, al ba'idu kuma a can nesa yake. Mahallin shahid ya kasance abin da kake ishara zuwa gare shi a can nesa yake, na farko kenan. Na biyu kuma daga jinsin mata yake. Na uku kuma ya kasance abin nan guda ɗaya ne, ba guda biyu ba ko uku. So ko yana da hankali ko ba shi da hankali, za ka yi amfani da tilka don ishara zuwa gare shi. Mun gane ai? Zan iya cewa tilka Fatima, waccan Fatima ce. Mun gane? Ba zan iya cewa zalika Fatima ba.
Sai na ce zalika Hamidun. Amma Fatima ce, sai na ce tilka Fatima, ko kuma na ce tilka baqara, wacce saniya ce. Kun ga ko yana da hankali ko ba shi da hankali, zan yi amfani da tilka in dai a can nesa yake kuma daga jinsin mata ke kuma guda ɗaya. Sai kuma aka ce mana ismun mabniyu, ma'ana suna ne wanda yake a gine. A gine akan me? An gina tilka akan fata, saboda fata ita ce wasalin ƙarshe a tilka. So shi yasa sai na ce tilka ismu isharatin mabniun alal fatahati. So sai aka ce mana man hadhihi, wace ce wannan? Kun ga ba za mu ce wane ne wannan ba, sai mu ce wace ce wannan, saboda hadhihi ana magana akan mace ne. Hadhihi, da haka nace man hadha, sai na ce wane ne wannan. Man hadhihi, wace ce wannan? Hadhihi Aminatu, wannan Amina ce. So akwai ƙa'ida mu mai muhimmanci da nake so mu tuna da ita, shine mubtada marfu'un bid-damma, khabarun marfu'un bid-dammataini. Ma'ana mubtada yana ɗaukar damma ɗaya, khabarun kuma yana ɗaukar damma biyu. Wannan ƙa'ida tana da muhimmanci sosai. So in dai kaga mubtada bai ɗau damma ɗaya ba, to akwai dalili. In kaga khabar bai ɗau damma biyu ba, akwai dalili. So a nan kun ga hadhi shine mubtada ɗin mu, amma kuma bai ɗau damma ɗaya ba, kuma an ce mubtada marfu'un bi damma. In ka tashi ba da ansa, sai ka ce to ai hadhi ismu isharatin mabniun alal kasrati, an gina shi akan kasra, shi yasa bai ɗau damma ba, amma kuma ya zo fi mahalli raf'in, ya zo a mahallin damma. Kun gane ai, fi mahalli raf'in mubtada. So ya zo a mahallin damma kuma shine mubtada ɗin mu. Aminatu ita ce khabar. So me yasa bata ɗau dammataini ba kuma an ce khabarun marfu'un bi dammataini? Sai ka ce min to ai sunan mata baya ɗaukar dammataini, sunan maza ne dama ke ɗaukar dammataini a Larabci. Wannan kenan. Sai aka ce mana wa man tilka, so wace ce wacce? In na ce kuma wa man zalika, wane ne wancan? So wannan wa man tilka, wace ce wacce? Sai aka ce tilka Fatimatu, wacce Fatima ce. So in zaka li'irabi sai ka ce tilka ismu isharatin mabniun alal fatahati fi mahalli raf'in mubtada, Fatimatu shine khabar ɗin. Hadhihi tabibatun, wannan likita ce, wa tilka mumarridatun, wacce kuma nurse ce. Hadhihi ismu isharatin mabniun ala kasrati fi mahalli raf'i mubtada, tabibatun shine khabar, tilka mumarridatun wacce nurse ce. Duk li'irabi iri ɗaya ne. Kawai sai idan ka zo nan zaka ce tilka ismu isharatin mabniun ala al-fathati, wannan kuma ala al-kasrati, wannan ala al-fathati fi mahalli raf'i mubtada, mumarridatun kuma shine khabar din. Hadhihi min al-hindi wa tilka min al-yabani. Hadhihi min al-hindi wa tilka min al-yaban. Hadhihi min al-hindi wa tilka min al-yaban. Wannan daga Indiya take, wacce kuma daga Japan take, shine al-yaban. So in ka zo li'irabi ya zaka yi? Hadhihi shine mubtada ɗinka. Min asali min ce wannan ta gargajiya, ismu harfu jar, min ce ta mata gargajiya. So me yasa ta ɗau fata? Saboda alif da lam ya zo a gabanta, kuma dama na faɗa mana min in alif da lam ya zo gabanta tana komawa mina. So min harfu jar, alhindi sai ya koma ismun majrurun. So yanzu wannan wani irin khabar ne da mu? Sai ka ce ai khabar ɗin mu jar wa majrurun shibul jumla khabar ne. Dama muna da nau'i nau'i na khabar guda biyar. Na farko akwai khabarun mufrad, jar wa majrurun shibul jumla khabar, zarfun shibul jumla khabar, jumlatul fi'liya khabar, jumlatul ismiya khabar. So hadhihi mubtada min al-hindi jar wa majrurun shibul jumla khabar, tilka min al-yaban irin irabi ɗaya ne. So hadhihi tawilatun, wannan doguwa ce, wa tilka qasiratun, wacce kuma gajeriya ce. So hadhihi shine mubtada ɗin, ba ni labari game da ita, sai ka ce tawilatun doguwa ce. Tilka wacce kuma ba ni labari game da ita, to gabar ɗin shine qasiratun, ita gajeriya ce. Man hadha, wane ne wannan? Sai aka ce hadha Hamidun, wannan Hamid ne. Hadha Hamidun, wannan Hamid ne. Hadha mubtada shine ismu isharati mabni ala sukuni fi mahalli raf'i mubtada, Hamidun kuma shine khabar ɗin mu. Wa man zalika, wane ne wancan? Kun ga zalika namijin tilka. Zalika wane ne wancan? Sai aka ce zalika Aliyun, wancan Ali ne. Zalika mubtada, Aliyun khabar. A tilka dajajatun, shin waccan kaza ce? Sai aka ce la tilka battatun, a'a waccan agwagwa ce. La tilka battatun, wacce agwagwa ce. So za ka ce ma tilka, mece ce waccan? Saboda ana magana akan abu ne wanda yake a jinsin mata, shi yasa aka amfani da tilka. Da haka na ce zalika ma zalika, sai ka ce wane ne wancan ko kuma menene, saboda ma ai ba ta da abubuwa ne marasa hankali. So ma tilka mece ce waccan, ba wace ce waccan ba. Ma tilka mece ce waccan? Sai aka ce tilka baidatun, wacce ƙwai ce. Amma mu a Hausa sai mu ce wancan ƙwai ne, saboda ƙwai daga jinsin maza ke a Hausa, amma a Larabci daga jinsin mata ke, saboda ya ɗau ta marbuta. So tilka baidatun, wacce ƙwai ce. Hadhihi sayyaratul mudarrisi wa tilka sayyaratul mudiri. Wannan motar malamin ce, wacce kuma motar principal ɗin ce. To yanzu za ka yi min li'irabin wannan jumlar? Na'am, ɗan gwada yi magani. So sai ka ce hadhihi ismu isharatin mabniun ala al-kasrati fi mahalli raf'in mubtada.
Sayyaratu kuma fa, mece ce sayyaratu a nan? Za ka iya faɗa. Na'am, sayyaratu shine khabar, amma kuma huwa mudaf, al-mudarris mudafun ilai. Ai malamin ne ya mallaki mota. So shine aka samu khabarun wa huwa mudaf, al-mudarris kuma mudafun ilai. Tilka sayyaratul mudiri, wacce kuma motar principal ɗin ce. Za ka iya lirabin wannan, ka gwada da kanka. A sa'atu Abbasin hadhihi, shin wannan agogon Abbas ne? Amma da Larabci suna ce shin wacce wannan agogon Abbas ce, saboda hadhihi ana magana akan mace ne. So wannan hamza amma sunanta hamzatul istifham, harfin jawabu na ma'aula. So aka ce a sa'atu Abbasin hadhihi, shin wannan agogon Abbas ne? Ba zan iya, bai kamata na ce a hadhihi sa'atu Abbasin bai da malam ya kawo mana haka za mu ke yin tambaya. In za ka yi tambaya akan abu sai ka ce a sa'atu Abbasin hadhihi, ko kuma a baitu Abbasin hadha, ko kuma ka ce a sayyaratu Abbasin hadhihi. Mun gane, in abin namiji ne kai amfani da hadha, in kuma daga jinsin mata abin yake wanda kake tambaya akan sa sai kai amfani da hadhihi, kamar nan sa'atu. Amma in baitu ne, a baitu Abbasin, sai ka ce hadha ba hadhihi ba. So sai aka ce la, a'a, hadhihi sa'atu Hamidin, wannan agogon Hamid ne. So in ka zo lirabi ya za ka yi? Sai ka ce hadhihi mubtada. Kuma in za ka yi lirabin hadhihi din ita kanta ya za ka yi? Sai ka ce hadhihi ismu isharati mabniun ala kasrati fi mahalli rafi mubtada, sa'atu khabar wa mudaf, Hamidin mudafun ilai, tilka sa'atu Abbasin, wacce agogon Abbas ce. Sai ka ce tilka ismu isharati mabniun ala fatahati fi mahalli rafi mubtada, sa'atu khabar wa mudaf, Abbasin mudafun ilai. Zalika dikun wa tilka dajajatun, wacce wancan zakara ne, wacce kuma kaza ce. Da yake zakara daga jinsin maza yake, sai aka amfani da zalika. Dajaja kuma kaza daga jinsin mata take, sai aka amfani da tilka. Kuma duka ana ishara da tilka da zalika ga abubuwan da suke a can nesa ne. Mun gane. So sai aka ba mu tamarin. Aka ce tamarin ɗin na farko, aka ce iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Sai aka ce mana hadhihi madrasatun wa tilka jami'atun. Wannan makaranta ce, wacce kuma jami'a ce. Kun ga ba zan iya cewa hadha madrasatun ba, dole ne amfani da hadhihi saboda kabar ɗin daga jinsin mata yake. Don haka ismu ishara ɗin ma sai kasance daga jinsin mata. So hadhihi madrasatun wa tilka jami'atun, zalika himarun wa tilka baqaratun, zalika himarun wa tilka baqaratun. Wancan jaki ne, wacce kuma saniya ce. Himar shine jaki. Wancan jaki ne, wacce kuma saniya ce. Sai aka ce a zalika masjidun, shin wancan masallaci ne? Sai aka ce la, tilka madrasatun, a'a, waccan makaranta ce. Kun ga ba zan iya cewa zalika madrasatun ba, dole na ce tilka saboda madrasatun daga jinsin mata take. So hadha jamalun, wannan raƙumi ne, wa tilka naqatun, wacce kuma taguwa ce. So jamalun shine raƙumi, naqatun ita ce kuma taguwa. So sai aka ce hadhihi mudarrisatun, wannan malama ce. Kun ga kuskure ne na ce hadha mudarrisatun, dole na ce hadhihi saboda mudarrisa kalma ce wadda take daga jinsin mata. To shi yasa ni amfani da ismu ishara daga jinsin mata shi ma. Hadhihi mudarrisatun, wannan malama ce, wa tilka ɗalibatun, wacce kuma ɗaliba ce. Da ɗalibi ne suna ce wa zalika ɗalibun, wancan kuma ɗalibi ne. Hadha kalbun, wannan kare ne, wa zalika qittun, wacce kuma mage ce. Ko kuma mage, to wannan zalika qittun muzuru kenan za a ce, eh, tunda zalika, tunda mage ta mace ce. So sai a ce wa zalika qittun, wacce kuma, wancan kuma muzuru ne, wancan kuma muzuru ne. Hadha baitul mu'adhdhini, wannan gidan ladanin ne. Wa tilka hadiqatu tajiri, wacce kuma lambun ɗan kasuwan ne. Amma mu lambu sai dai mu ce lambu ne. To don haka in Hausa kake sai ka ce wancan lambun ɗan kasuwan ne. Haka ya kamata ka fassara. So yanzu za ka yi min lirabin wannan jimlar, sai ka ce hadha mubtada, baitu khabarun wa mudaf, al mu'adhdhini mudafun ilai. Tilka shi ma mubtada ne, hadiqatu khabarun wa mudaf, at-tajiri mudafun ilai. So sai aka ce mana ashir ila al-kalimatil atiya bismi isharatin lil qarib hadha hadhihi. Aka ce ka ishara zuwa ga kalmomin nan masu zuwa ta hanyar saka suna na ishara wanda yake ana ishara da shi ga abin da yake a kusa, ko dai ka amfani da hadha ko hadhihi. Wannan mun yi makamancinsa a baya amma na hoto. So kawai dai an ƙara wasu sababbin kalmomin ne a nan, amma kusan duk wannan ba shi da wahala. Sai aka ce ko in ka ga kalma in daga jinsin mata take sai ka tafka mata hadhihi, In kuma daga jinsin maza kalmar take, sai ka tafka mata hadha, shikenan. Ummun, ya zaka ce? Na'am. Hadhihi ummun. Abun fa? Hadha abun. Qalamun, hadha qalamun. Mil'aqatun, hadhihi mil'aqatun. Ainun, hadhihi ainun. Hajarun, hadha hajarun. Qamisun, hadha qamisun. Qitrun, hadhihi qitrun. Nafizatun, hadhihi nafizatun. Baqaratun, hadhihi baqaratun. Maktabun, hadha maktabun. Naqatun, hadhihi naqatun. Muhandisun, hadha muhandisun. Mu'adhdhinun, hadha mu'adhdhinun. Mumarridatun, hadhihi mumarridatun. Sarirun, hadha sarirun. Hadiqatun, hadhihi hadiqatun. Talibatun, hadhihi talibatun. Jamalun, hadha jamalun. Battatun, hadhihi battatun. So sai aka ƙara ba mu wani aiki, aka ce ashir ilal kalimatil waridati fi tamrin athani bismi isharati lil ba'id dhalika, tilka. Abin da ake so kai shine waɗannan kalmomin da ka saka wa hadha da hadhihi, yanzu ka mai da su zalika da tilka. In ta mace ce, kun ga tana nesa, sai ka ce tilka. In kuma kalmar daga jinsin maza take, sai ka amfani da zalika. Shikenan abin da za ka yi. So ummun ta mace ce ko ta miji? Kun ga ummun daga jinsin mata kalmar take ko? To sai ka amfani da tilka, kana son ka ce waccan mahaifiya ce. Amma abun fa, abun namiji ne, kana son ka ce wancan mahaifi ne, sai ka ce me? Zalika abun. Tilka ummun, zalika abun. So tilka da zalika za ka yi ta sassakawa. So qalamun, sai ka ce zalika qalamun. Mil'aqatun, tilka mil'aqatun. Ainun, sai ka ce tilka ainun, saboda ainun duk da bata ɗau ta marbuta ba, amma kalma ce daga jinsin mata. Saboda me? Saboda ta maimaitu sau biyu a jikin mutum. So tilka ainun. Hajarun, zalika hajarun. Qamisun, zalika qamisun. Qitrun, tilka qitrun. Ita ma qitrun duk da bata ɗau ta marbuta ba, amma daga jinsin mata take, shi yasa za mu yi amfani da tilka. So tilka qitrun. Nafizatun, tilka nafizatun. Bakratun, tilka bakratun. Maktabun, zalika maktabun. Naqatun, tilka naqatun, naqatun wacce taguwa ce kenan. Muhandisun, zalika muhandisun. Mu'adhdhinun, zalika mu'adhdhinun. Mumarridatun, tilka mumarridatun, wacce nurse ce. Sarirun, zalika sarirun, wancan gado ne. Hadiqatun, tilka hadiqatun. Ɗalibatun, tilka ɗalibatun. Jamalun, zalika jamalun. Battatun, tilka battatun. Sai aka ce mana alkalimatul jadidatu, sababbin kalmomin na: almumarridatu nurse, alhadiqatu lambu, albattatu agwagwa, almu'adhdhinu mai kiran sallah, annaqatu taguwa, albaidatu kwai. Sai aka ce mana asma'ul isharati lil qarib, suna na ishara ga abin da yake a kusa. Hadha Muhammadun, da hadha da hadhi kenan. Hadha ana amfani da shi ga maza don ishara ga abin da yake daga jinsin maza. Hadhi kuma ana amfani da ita don ishara ga sunan da suke daga jinsin mata. To hadha Muhammadun, hadhi Aminatun. Asma'ul ishara lil ba'id, sunan ishara ga abubuwan da suke a nesa. So sai aka ce zalika ne da tilka. Zalika Hamidun, wancan Hamid ne. Tilka Zainabu, wacce Zainabu ce. So mun gama darasi na bakwai. So insha Allah za mu saka aya a nan, amma kafin mu saka aya a nan za mu ƙara tasrifi sau ɗaya. Huwa sami'a, huma sami'a, hum sami'u, hiya sami'at, huma sami'ata, hunna sami'na, anta sami'ta, antuma sami'tuma, antum sami'tum, anti sami'ti, antuma sami'tuma, antunna sami'tunna, ana sami'tu, nahnu sami'na. Shine sami'a, sami'a, sami'u, sami'at, sami'ata, sami'na, sami'ata, sami'na, sami'ta, sami'tuma, sami'tum, sami'ti, sami'tuma, sami'tunna, sami'tu, sami'na. So wannan kenan. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.